Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Za mu tashi darasi na biyar cikin wannan littafi mai albarka na alfiqhul Islami. Thaniyan nil jinayatu ala ma duna nafs. Abu na biyu shine laifi a bisa abin da ke koma bayan rai, ba rai aka taba ba, ɓangaren jiki ne. Aljinayatu ala ma duna nafsi, laifi a bisa abin da ke koma bayan rai, hiya kullu i'tida'in, shine dukkanin wani ƙetare iyaka, alal atraf, a bisa gaɓoɓi, ko a ce a bisa gefuka, aw al a'dha. Al atraf su ne hannaye, kafafuwa, aw al a'dha su ne su kuma me kenan, jiki ko kuma gaɓoɓin jiki. Sawa'un kana bil qata'i, daidai ne wannan jinayar da yankewa aka yi ta, aw bil jarhi, ko kuma ta hanyar rauni ce, aw bi izalatil manafi, ko kuma ta hanyar gusar da abu mai amfani, kamar mutum a ɗauke shi a kunne ya daina ji, ko a dakasa a ido ya daina gani, ko a watsa masa poison a ido ya daina gani. Sai ce ma'a baqa'in nafs, garan tana nan ta wanzu, ala qaidil haya, tana cikin da baibayin rayuwa, amma kuma me, an masa kisan tsaye. Al-uqubatul muqaddaratu, to punishment, horo ko ukubobi wanda aka kaddara, alama duna nafsi, a bisa abin da yake bai kai rai ba. In kanatil jinayatu amdan, idan mutum kai masa rauni abin da ba ransa ka fitar ba, idan da gangan ne, to fal uqubatu fiha, uquba da take ciki shine wujubul qisas, shi ma ya wajabta a kisasi. In ka cire mutum hannu, a cire ma kai ma hannu. In ka kwakwale masa ido, kai ma kwakwale maka idanu. Idan ka cizgide masa haƙori, kai ma a cire maka haƙori. Amma fi kulli ma amkana tanfizul qisas fi, da sharadin cikin duk abin da zartar da kisasi a cikin sa yake me yake yiwuwa. Aw intiqal, ko kuma ciratuwa ila diya. Misali, akwai mutumin da a jikinsa akwai ciwo ko siga da in aka datse kafarsa, to kuma ɗaya kafar za ta kamu, ko wani ciwon, ko akwai kansa a jikinsa, ana cire abu kaza, ɗaya gurin zai ansa misali. Aw intiqal, ko kuma in ba za a yi kisasin ba, a ciratu ila diyati, zuwa diya, idza tasalahu ala zalik, idan sun yi sulhu akan ta. Mun ji ayi maganar sulhu ko? Yace au idza kana la yumkinu al-qisas, ko kuma ba sulhu suka yi ba, kullum lalle an tabbatar sulhu, wato kisasin ba zai yiwu ba, in aka yi za a cutar da shi wannan aljani din. Wa ala hada, to a bisa wannan, fa idza kanat aljinayatu, idan laifin ya kasance qata'a, nan a gyara, ba qata'u ba, kabaru kanat kenan. Fa idza kanat aljinayatu qata'a al atraf, idan laifin ya kasance yanke wato ainihin gefukan jiki ne. In an ce atraf ana nufin me? Al yadan war rijlan. Sai ce fal uqubatu qisas, uquba sai ta kasance qisasi. Wa idza kanat ta'dila, ba ta'dilu ba, kabaru kanat, idan laifin ya kasance wofintar da manafi'il a'dha, abubuwan amfani na gabobi ne, sai ce fal uqubatu hiya addiyatu, uquba a nan shine wato diya, awil arsh, ko kuma a bayar da diyar rauni, shine al arsh, diyar rauni. Ta ma da arshu da hamza kenan da diya din ma'anarsa diya ne, kurin ana faɗanta nan diya ce ta iya ɓangaren rauni. Ita kuma lafazin diya ta tattaro diyar rai da kuma diyar mai raunin gabaki ɗaya, amma suka ce arshu diya wanda ta keɓanci iya rauni. Wa idza kanat jirahan, idan diyar, idan wato jinaya ta kasance raunuka ce, kaga wancan atraf aka taba ko a'dha. In an ce a'dha kaga sam'u, basar da shauransu, irin su zuciya, haƙwar. Amma an ce atraf su kuma ana nufin me? Al-yadan wa rijlan. Idan su ne za a yi kisasi. Idan kuma ɓangaren jirahat ne, raunuka, au shijahan au shijajan, idan an ce shijaj shine rauni wanda yake a fuska, shi kuma za mu karanta babinsa. Fal uqubatu qisasun, shi kuma uqubarsa shine ai qisasi, aw diyatun ko diya, aw hukumatu adlin, ko ai wato ainihin ƙoƙari na adalci. Hukuma ko a ce hakuma, ana fata hakuma anan, an ce hakuma ana nufin ijtihadi kenan, wato alƙali ya baza ƙoƙarin sa ya ga wannan laifin da wane ya wane, ba abin da ya kamata a yi masa ba wai diya ya kamata ba, kamata a sa shi a yi abu kaza, shine hukumatu adalin. In an ga hakan zai fi dacewa a ɓangaren rauni kenan. Ya kace shi ma za a yi mara rauni shigin irin wannan raunin da yawa ne, to zai iya zamtowa kaza a gare shi, abin da fi kamata shine a maka kaza. Mu duba ƙasa, malace hukumatu adalin hiya ijtihadul Hakim, shine alƙali ya ijtihadi bi an yuqawwima al-abda sahihan, ya kima bawan nan a lokacin da yake da lafiya, wa jarihan, da kuma lokacin bashi da lafiya. Sai ya ga yanzu wannan bawan lokacin da yake da lafiya, in misali kamar a ce bawa ne aka masa wannan raunin, zai kamar miliyan 5, Lokacin da ke da lafiya garau, amma bayan wannan raunin inda za a kasa shi a kasuwa bai fi miliyan 3 ba. Sai ya ce to fa ma na qasatul jiraha min al-qima yu'tabaru huwa diya, abinda wannan raunin ya tawaye to shine diya. Kaga sai zanto miliyan nawa kenan? Miliyan 2 kenan. Jayyid, sai zama miliyan 2. Fa in naqasat ushrul qima, idan raunin wato ɗaya bisa goman ya cire na kima, ya jibu ushurud diya. Idan misali da miliyan 10 za a siye shi lafiya lau, amma yanzu da a siye shi na miliyan 9, to shikenan yanzu diya ta zama mai kenan miliyan 1. Wa in naqasat rubu ushrul qima yajibu rubu ushrud diya. Wannan hada wadih. To sai mu dawo sama, sai malai wa amma idza kanat al jinayatu khata'an, amma idan laifin ya kasance kuskure ne, fal uqubatu hiya al arsh, uquba za ta kasance a arsh. Mun gane al arsh ko diya ita ma, aw diya ko kuma diya, aw hukumatu adlin, hukuma ita ma mun fahimce ta ko, shine ijtihadi. Shurutu al qisas fil jinayati ala al atraf, sharadai qisasi a cikin jinaya, a cikin laifi na gaɓoɓi, hannaye da ƙafafuwa. Idan mutum yau mutum irin wannan raunuka, yaya kurin za a kama dan ya cire masa kafa shi ma a cire masa, ko kuma shi ma akwai sharaɗai kamar yadda muka ji shuruɗu alqisas fi nafs. Akwai yushtaratu fil qisas fi ma duna nafsi, ana sharɗantawa a cikin qisasi, qisasin da yake bai kai taɓa rai ba ko fitar da rai ba, nafsu shuruɗi, a gyara ba nafsu shuruɗu ba, ɗi as-sabiqati, nafsu shuruɗi sabiqati, kwatankwacin ko haƙiƙanin sharaɗan da suka gabata fil jinayati ala nafsi. Wa'yancan sharaɗai da muka karanta a baya su za a sake dawowa da su.
Sabiqati ma.
Eh, as-sabiqati na'at ne na ash-shurut. Min kaunil jani, daga kasancewar mai laifin ya zama mukallafan, ya zama baligi, muta'ammidan, ya zama da gangan wannan aiki, wa mukafi'an lil majni alai, nan a gyara ba mujna alai ba, lil majni daga janaya jini, lil majni alai, ya zama yayi daidai da wanda ya raunin. Haka ne ko? Kai ya zama wanda ya raunin mai ɗa ne, wanda aka raunin bawa ne, to ba kisasi, sai dai diya. Walaysa aslan lahu, kai da mai zama asali a gare shi, kai ya zama mai babansa ne, babansa ne ya ɗa wannan raunin, ya cire ɗansa hannu, ba za a cire uban hannu ba. Sai dai mun ɗauko wannan fatawa ta Malikiya ko, wanda suka ce idan uba ya kashe ɗansa da nufin kisan, ba da ta'adibi yake masa ba, sai ya kashe shi, to shi ma za a kashe shi. Wa an takuna aljinayatu, kuma laifin ya zama alama asumid dami, haka ne, ta zama ta kasance a bisa wanda yake abin tsarewa jini, mai tsararren jini. To sai ya ce wa yuzadu huna shurutun ukhra, bayan wa'ancan ga wasu sharɗai za a ɗora, za a ƙara da su. Na ɗaya, an yi uman alhaifu, a amincewa wato kaucewa ko cin zali filistifai a wajen yin kisasin. Fa in khifa alhaifu, idan an ji tsoron zalunci, ma'anar zalunci kaucewa daidai. Alhaifu shine al'adlu wal mailu wal jawru an alhaq was sawab. Idan likita ya ga cewa in dai aka ce za a yi, to shi fa nan sai an taɓa biyu a maimakon ɗaya da shi yayi ko ya fitar. Haƙori ɗaya cire, amma shi in za a cire haƙoransa guda biyu ne, sai dai a manna suke, sai dai a cire guda biyu lokaci ɗaya. Kaga an shi ai an cutar da shi, sai zamto ya zama wawulo sosai kenan. Fala qisas, ya ce babu qisasi. Na biyu, an yakuna qisasu mumkinan, qisasin ya zama zai yiwu, sai an bincika lallai. Kaga likita sai ya shigo kenan, sai an kalla shin wannan za a iya cirar abun daga jikin shi ko kuma za a iya cira ba. Wa illa, idan ba zai yiwu ba, turika ila diya, sai a bar yin kisasin, sai a dawo zuwa diya. Na uku, an yakuna al'udu al-muradu qat'uhu, gabar da ake so a cire ta kasance mumathilan, daidai take, filismi a suna, wal mawdu'i da bigire, lil udwi mutlaf, ga gabar da ake an rasar da ita. Kada mutum ya zamto ya cire dan yatsa, a ce za a cire masa me, za a cire masa hannu ga baki ɗayansa, ko a ce za a cire masa kafa ma ga baki ɗaya, kaga ga baki ɗaya gurin ma sun saba. Yawwa. Na uku, an yakuna la na fala tuqta'u yaminun bi yasar, ba a cire hannun dama da hannun akan dan ta cire hannun hagu, haka ne ko? Domin hannun dama sharifiya ce a musulunci, da kafar dama ita ma mai ce sharifiya ce, saboda haka duk abu mai daraja da hannun dama ake yin sa. Haka nan kafar dama ba za a cire mutum hannun dama ba dan ya cire hannun hagu, sai dai shi ma a cire mishi na hagu. Wala yadun fi rijlin, sannan ba a cire wato hannu a kafa, ko kuma a cire wato ainihin hannu bayan kuma kafa ta cire. Wala isba'un asliyun, ba a cire ɗan yatsa Na asali bi za'idin, da ɗan yatsa na ƙari, matsalan cindo kenan ko ɗan yatsa na ƙari. Yanzu ɗan yatsa na ƙari daman wani ai da kuɗin sa ma zai je biya a cire masa shi. To kuma wani ya cire shi, sannan ka ce kai kuma a ɗauko nasa na asali mai amfanin a cire masa shi, ba a haka. Matsalan a misali. Sai ya ce na huɗu, istiwa'ul udwaini, daidaituwar gaɓoɓin guda biyu, fi sihhati wal kamal, a cikin inganci, a cikin lafiya da kuma inganci. Ma'ana ya zamana cewa hannun da ya cire shi wancan da farko, kada ya zamto daman hannun menene, ƙarashi ne ko ragowa ne, sai sun to ya sare shi. To ko kuma daman hannun ba lafiyayye ba ne ba. Yanzu misali Allah yake hannun da ya samu mai shalal, shine shanyewar tsagin jiki, kaga ai baya aiki dama, sai wani ya zo ya sare shi, to shi ba za a ce hannunsa lafiyayye shi ma me za a sare masa shi ba. Sau da wannan lafiyayyen ya fi wancan, sai wancan sai dai in misali daman ba kuma shanyewan yayi ba. Ka kalli duk adalci na shari'a. Wal kamal, da cika, kamar wannan hannun a ce yan yatsanta guda uku ne, shi kuma sai dai cire hannu mai, afwan, hannun da ya cire mai yan yatsa guda uku ne, shi kuma yan yatsunsa dukansu menene, cikakku ne. To ba za a cire masa hannunsa duka ba mai yan yatsu guda biyar dan ya cire hannu mai yan yatsa guda nawa? Guda uku ba ko guda biyar.
Sai da kuma kan diya.
Sai da a komo kan diya. Fala tu'khadhu al-yadu sahihatu, dan a gyara as-sahihatu dan ba zai zama ba a cire hannu lafiyayya bishalla'i, da mai kambale. In an ce kambale shine hannun da ya samu mai kenan shanyewa, shine kambale. In mace ne a ce ashallu, namiji kai ashal, mace kuma shalla. Domin ka san a larabci da abin da ke biyu ne a jikin mutum mace ne, da abin da yake biyu ne a jikin ka to mace ne. Yanzu hannu sai ce hadhihi yadun, hadhihi yadun, hadhihi ainun, hadhihi ainun, amma hadha anfun, hadha ra'sun. Da abin da yake biyu ne a jikin mutum to mace ne a larabci, da abin da yake kuma ƙwaya ɗaya ne namiji ne shi kuma a jikin ka. Sai ce fala tu'khadhu al-yadu sahihatu, ba a cire hannu wanda ke lafiyayye bishalla, da mai kambale, wala al'ainu salimatu, sannan ba a cire idanuwa lafiyayya bil aura'i, da makauniya. Saboda me? Saboda kaga ɗaya tafi ɗaya. Ashijaj, sai wato raunuka. Ashijaju fil lugha jam'u shajja, shajja to shujja wajen ko wani yaƙi da aka yi wa manzon Allah rauni. Shujja rauni ne, ta wahiyar jiraha, rauni ne fil wajhi, a fuska, aw ra's, shi iya fuska ko kai kurin. Lafi gaidiya, banda raunin da yake a jiki ba a kiransa shijaj. Shajja iya raunin da yake banci kai ko fuska kurin, lafi gairihima. Wal ma'rufu minha inda salaf asharatun kamsun. Sai ya ce abin da yake sananne a wajen magabata shine 10, 5. Warada bayanu diyatiha wa khamsun, a asharatun su 10 ne, khamsun warada bayanu diyatiha. Asalin shijaz wato guri kala 10 ne, biyar a ciki su sun samu nasi, biyar kuma sun samu menene, kiyasi aka yi. Khamsun warada bayanu diyatiha, biyar a cikin goman nan bayanin diyas ya zo a shari'ance, a nassance. Wa khamsun lam yarid, biyar kuma ba a samu nassi ba, sai aka yi mai faqisat alama kenan, alama warada biha nas. Awwalan, abu na farko shine hukumul khams allati warada bayanu diyatiha. A gyara nan ba diyatiha, diya diya ne a Hausa muke faɗa diya, amma a larabci ba tashdid, diya diya ba diya ba. Kamar tarbiyya, tayyibi, kamar tarbiyya, kamar muna cewa tarbiyya, amma tarbiyya a larabci tarbiyya, tasfiya. Tayyib. Na ɗaya almuwaddiha, rauni mai bayyanarwa, shine mai tawdihi kenan. Almuwaddiha wa hiya allati tuwaddihu al'azma, shine raunin da aka mutum a kansa sai da ya fito da wato ainihin kokon kansa, shine ya fito da kokon kashin kansa. Tuwaddihu al'azma wa tubrizuhu, tana bayyanar da shi. Wadiyatuha khamsun min al-ibil. Kaga yanzu irin wannan raunin idan mutum ya yi shi ba a kisasi, sai a ce me kenan? Sai a ce ai diya. Diya anan shine mutum zai bada raƙumi guda biyar, saboda yanzu idan shi an ya daki kan wani ya taba kashi, shi idan aka ce ai masa sai a shiga ƙwaƙwalwa, ana taba ƙwaƙwalwa kuma an kashe shi, ko a kashe shi ne mutu gabaki ɗaya, ko kuma mai jini ya haɗu da ita shi kenan ya haukace, kaga an kashe shi kenan. To shi sa ba za a rama ba, sai a ce a biya diya. Sai na biyu alhashima, shine karyawa, balla mutum. Wa hiya allati taksiru al'azma, shine raunin da yake balla kashi.
Awdahatuhu, ta fito da kashin da farko, sannan ta karya kashin, amma fa duk ba matsalar karyawa a sama, kai muke magana ko fuska, haka ne ko? Ta balla kashi, amma sawa'un ta je ta fito da kashin ko bata fito da shi ba, shine awdahatu amla. Wa fiha ashrun min al-ibil. Wannan ai ta fi muni akan wancan. Shi yasa tunda ta je wajen kashin, galiban sai ta je din, domin da abin da to ko ma bata je ba, tunda ta balla kashin, kaga ai dole ta sa in za a gyara sai an je gare shi. Shi yasa to wannan diya tafi yawa, raƙumi 10 za a biya. Hashima. Al-thalitha al-munaqqila, ita kuma ita ce mai kawar da kashi daga guri. Misali kamar a ce kokon gwiwa ya juya ya koma kaza, duk da ba a wajen kafa muke magana ba, kamar a ce wannan kashin na nan ya dawo nan gurin, ya juya daga nan ya komo nan gurin, shine munaqqila. Ta yi nakalinsa daga gurin da yake, shine allati tanqulu al-azma min makani, sawa'un awdahatuhu, sai da ta fara bankaɗe shi ta kwashe naman kansa, ko kuma wa kasaratu, sannan ta balla shi amla, ko kuma bata wato ainihin kwashe naman ba, a'a, kurin ta mai ta kawo da shi ne, bata balla shi ba. Wa fiya 15 min al-ibil, raqumi 15. Yanzu wa'annan duk da ana bin wa'annan dokokin, kai da babu kowa sai ya kama aikin yinsa, ya shiga harkokinsa. To daraja jiki da jiki ya tsada, dan adam ya daraja, amma babu mutum ya kashe lafiyayyen mutum, lafiyayye komai ma'asumun dami kuma lafiyayye kaf ya kashe shi, kuma ya kashe banza kawai. Al-ma'muma, sai laifi ma'amuma, wa hiya allati tasilu ila jildati dimag, shine raunin da yake isa zuwa ga fatar ƙwaƙwalwa. Ya je wajen ƙwaƙwalwa kenan, brain, bai shige ta ba. To wa hiya thuluthu diya, ita kuma sulusun diya. Raƙumi nawa kenan? 33 kenan, da rabin ɗaya, da rabin ɗaya uku raƙumi. Addamiga, sai addamiga, ita ce wadda ta kai ƙwaƙwalwa kenan. Wa hiya allati takhriqu jildata dimag, ta fasa, ta yaga fatar ƙwaƙwalwa. Wa fiya sulusun diya, ita ma za a biya sulusun diya. Wa fiya sulusun diya. Wa'annan su ne wanda nasi ya zo da su. Sai ya ce saniyan, sai na biyu, alkhamsu allati lam yarid bayanu diyatiya. Nan ma a gyara, ba diyatiya, diyatiya jam'u diya. Biyar din da bayanin diya su bai zo ba daga min shari, daga mai shari'a, shine Allah ko manzo sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya akwai alharisa, wa hiya allati tahrisu jilda, ita ce wacce take tsaga fata, ai ta shuqquhu, take tsaga fata, qalilan, kadan take yaga fata, wala tudmi, amma jini baya fitowa, kal qadash, kamar ya kushi ko kace kwarzanewa, shine qadash. Addamiya, sai addamiya, wa hiya allati tudmi jilda, ita ce wadda take sa fata ta jini, ka jiyo mutum ciwo. Ka san akwai raunin da an ya kusan ma fata, sai daga haske gurin ba jini, amma an dan yage saman fata. To wannan shine Harisa. Idan ko mutum ya kushe kan da sai da jini ya fito, ko da ƙarfe ko da farce ko da ma menene ya yagi jikinka jini ya fito, shine addamiya. Fatusilu dama, sai ta kwaranyo da jinin fatar, damiya kenan. Za mu ji hukuncinta. Sai ce albadi'a ta uku, wa hiya allati tabda'u lahama, ita ce take tsaga nama, ta kauda fata, ta je har ta yanka nama. Kamar mutum ya ɗauki reza ya ɗan yanke, ko kai kana yankan farce ko kana wani yanka, kaga ka yanke har alamar fata, ka hango naman ka ya ɗan dare gida biyu, ta ce albadi'a. Ta shuquhu ba'd al-jild, ta tsaga naman bayan ta gama da fata. Sai na huɗu, almutalahima, hiya allati tagusu fil lahm, ita ce take ninkaya, take nutso a cikin nama. Kaga ba iya ta yaga naman ba, tana tusa kanta ciki, amma wala tablugul jilda allati bayna al-lahm wal azmi. Allahu akbar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ashe bayan wannan fata ta sama ko ta fata kuma can tsakanin kashi da me, inda tsoka ta je ƙarshe kafin a fara kashi, kuma ko ta fata ita kuma a nan gurin. To ita wannan bata je nan ba, bata ƙarasa wajen fatar da take tsakanin tsoka da kashi ba. Sai na biyar, as-simhaq, wa hiya allati lam yabqa an wusuliha ila al-azmi illa qishratu raqiqa. Sai dai ita wancan fata fa ba babba ce kamar wannan ba. Shi yasa ga irin ta. Shi yasa malam suke cewa ita ce wadda shine raunin da ba abin da ya hana shi isa wajen kashi sai wani bawo, shine kishra, bawo fata ce, wani bawo dan siriri, wata falai falan fata wanda Allah ya raba tsakanin tsokar da kashi. Sai ce hukumu hadhihi al-khamsa, malai ce hukuncin wa'annan guda biyar kaf tuqasu bil muwaddiha, ana musu qiyasi ne da muwaddiha. Wace ce muwaddiha? Wai ta ɗaye wato ainihin kashi ta fito da shi fili.
Fama kanat ka khumsiha fadiyatuha ba'iran, wacce ta kasance kamar ɗaya ɗaya bisa biyar na muwaddiha, to hukuncinta shine me? Raƙumi guda ɗaya. Dan kan manta, ita muwaddiha raƙumanta nawa ne? Biyar ne. To wadda ta zama daidai mislan bi mislin da muwaddiha, raƙumai nawa kenan? Biyar. Wadda ta kasance kuma kamar wato ainihin biyu cikin ukun muwaddiha, kaga raƙumanta nawa kenan? Zai zama biyu. Adadin yadda ta yi kamanceceniya, dan an ce kana kama da mutum zai iya zama 100 cikin 100, 70 cikin 100, 50 cikin 100. To wadda ta raunin da ya zama a cikin nan ya yi kama da muwaddiha 100 cikin 100, to zai a ba da raƙumi guda nawa? 50. Yana raguwa, raƙumin yana raguwa, yana raguwa, raunin raƙumin yana raguwa, har ya zama mai kumus, 1 bisa 5. Shine fadiyatuha ba'iran wa hakaza, har zuwa raguwa ƙarshen kamanceceniya. Aljirah, sai rauni. Wancan ashijaju rauni a ina? A fuska ko aka. Wannan aljirahu rauni a inda yake ba kai ba, kamar jikinka, bayan ka, kafafuwanka.
Bambanci tsakanin arshu da jira?
Da diya, arshu da diya. Diya rauni ce, arshu diya, arshu ma rauni ce, sai dai kun diya ce. Diya ita ta iya wato ainihin gabobi. Yanzu duk waɗannan da muke magana akan su, diyar mudiha kaza da shauran muwaddiha da shauransu, duk arshu za a iya kiransa, sannan za a iya kiransa diya. Amma idan an salwantar da rai gabaki ɗaya, ba a kiransa arshu, sai da a kira shi diya. Kenan addiya a'ammu wa ashmal min al-arsh. Yawwa, kullu arshin diya wa laysa kullu diya arshan. Aljirahu ma kanat fi ghairi ar-ra's wal wajhi. Shi rauni mai suna aljirahu shine raunin da ya kasance ba a kai ba, ba a fuska ba. Wai ala qismain, shi ya zama wato ainihin yana da kaso biyu. Na ɗaya akwai alja'ifa, rauni wanda aka mutum a cikin cikinsa. Allah ya kiyaye a ce an lima mutum wuka a cikinsa. Wa hiya allati tasilu aljawfa, shine raunin da yake yana isa cikin ciki, minan sadri, daga ƙirji, aw albatan, a lima mutum wani abu a cikin kirjinsa ko cikinsa ya ji hamme har cikinsa, aw zahari, ko kuma a lima masa tun daga wato ainihin gadon bayansa har cikinsa, aw jambain, ko kwibi nan kenan. Duk dai za su haɗe, za su je ina? Jawfu. Jawfu shine ja'ifa, jafa ya jufu jawfan shine ja'ifa. Wa ghairul ja'ifa, mala ya ce wanda ba ja'ifa ba shine wahiyar lati la tasul ila al-jawf. Duk raunin da aka mutum ko da ya fasa bayansa amma bai je jawfu ba, jawfu shine tsakiyar ciki, to in dai bai je ciki ba, to ba a kiransa ja'ifa, sunansa gairul ja'ifa. Kal jirah alal yadayn, kamar raunin da aka mutum a hannayensa, aw rijlain, ko kuma an masa anan din ma amma bai fasa jikin ba, amma yana fasa wannan mahaɗar ta nan, ta kwiɓi ko ta gadon baya ko ta ƙirji ko ta ciki, ya zama mai kenan? Ja'ifa. Domin ai shi jawfu shay ai mai kenan? Cikin sa. Amma in ya zama na yanzu nan ne katangar, sai ya tsaya a cikin katangar, har yanzu bai zo jawfu ba, yana bullowa ko yaya, ya zama mai kenan? Ya shiga cikin jawfu. Yajibu al-qisasu fi jirahil amdi. Hukumul jirah, hukuncin shi rauni. Sai ya ce to yajibul qisasu fi jirahil amdi, shi ma raunin ai kala biyu ne, akwai na gangan, akwai wanda ba na gangan ba. Idan da gangan mutum yayi, to ya wajaba ai qisasi, amma da sharadin kullama amkana tamathulu, duk sanda me wato misaltuwa ta yiwu, yadda yayi wannan raunin shi ma za a iya masa, yayi ja'ifa, za a iya masa ja'ifa. Walam yukhsha minhu al-maut, ba a ji tsoron zai iya mutuwa ba. Idan an samu cewa ana taba masa inda ya taba mutuwa zai yi. Wa zalika bi an yaqisa ahlu tibbi, kama a ce ma'abota magani, likitoci kenan, su kiyasi, wal ma'arifa, da ma'abota ilimi, domin aikin ba na iya likita ba ne ba, sai da malami. Haka ne ko? Shi likita aikinsa gabar da za a tattaba, shi kuma malami na kallon shi kuma wancan mai a dace da hukuncin da wancan ya aiwatar. Sai an kalli abin aljarha, a kalli raunin dulan a tsayinsa, wa ardan, da fadinsa, wa umkan, da zurfin da ya yi, wa ya shuƙuna miqdara, su tsaga gwargwadonsa, fil jarihi, a cikin a wato ainihin a wanda ya raunin, akan aljani din kenan, shine aljarih din. Wa idza lam yumkin, malam ya ce idan ba zai yiwu ba, fa fil ja'ifati, to shikenan, idan ba zai yiwu a yi kisasi ba, sai a dawo ja'ifan nan. Likita ya bada tabbacin cewa in dai aka yi wa wannan mutumin da ya ja'ifa, shi ma aka masa ja'ifa, mutuwa zai yi, to sai a dawo a biya diya. To fa fil ja'ifati sulusu diya, a cikin ja'ifa akwai 1 over 3 na diya. Wa fi ghairiha al arsh, in raunin ba ja'ifa bane ba, ya zama mai, sai a bayar da al arsh, diya. Ita ja'ifa ma ana iya bata sunan diya, duk da duk ragowar ma ana iya basu, saboda ta kusanci diya. Duk diyar da ta kai kusan sulusi Ko ta kai sulusani, ana iya bata sunan ja'ifa a diya. Hukumul qisasi fi jarhin aw udwin qabla bur'ihi. Hukuncin kisasi a cikin rauni ko kuma wata gaba kafin warkewarsa. Idan mutum ya wani rauni, akwai raunin da idan ma Allah bai tsaye da shi ba to zai iya ci gaba. Shi yasa wani raunin ba a saurin kisasi, sai an ce a tsaya a gani zai warke ko kuma mutuwa zai yi. In ya mutu to shikenan, wannan mutum a maimakon gaba to kuma hukuncin mutum batarwa ne ya hau kansa. Shi yasa sai ce la ya juzu, baya halatta, li nahyi, saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu la yu'manu an yasriya al-jarhu, domin ba a da amincin cewa raunin zai iya diddike, shine yasri, zai iya diddike ila baqil jasadi, zuwa sauran jikin, fayutlifuhu, fayutlifa wa fata fayutlifahu, sai mai ya asarantar da wannan mutum gabaki ɗaya. Haka ne ko? Sai an jira an gani ya warke iya nan ya tsaya ko kuma duk ya game masa jikinsa. Faman khalafa, duk wanda ya saba ya je shi ma yayi mai kenan, ya ɗauki fansa ya kisasi, to fala haqqa lahu fi siraya, ba shi da haƙƙi a cikin diddike. Idan daga bisani raunin da aka yi masa, aka wa ɗan uwan nasa kuma ya tafiyar da shi ga baki ɗaya, ba zai ce to ai, sai ya dawo ya ce to ai kuma mai girma mai shari'a, wannan fa raunin da aka yi hukuncin nan kaza, to fa yanzu ni dan uwana ma yanzu ya zama kaza ko ya ma rasa ransa, saboda haka wancan shi ma a ƙara kamo shi ai maka kaza. A'a, shikenan, ai kai gaggawa, ka jira a gani, tunda raunin da aka yi mai siraya ne, yasri ya dibbu, yana da dake, kamata ya kai haƙƙin ka jinkiri, sai bai jinkirta ba. Shi yasa wato da malami da likita a cikin tafiya ta al'umma suna da matuƙar amfani sosai da gaske. Kaga lalle duk wannan kisa kisan fa duk sai mai ahlul dibbi sun shiga cikin al'amari.
Yana tafiya.
Eh, siriya shine tafiya, abai dinga tafiya yawa, yana naso yana gangarawa. Saraya siri, sirayatan shine masdarin. Hukumar siraya, malam ya ce hukuncin siraya diddike, la zamana fi sirayatil qisas ila an-nafsi aw al-udwi aw al-manfa'a. Malam ya ce babu ramuwa akan diddike na kisasi ila an-nafsi, zuwa rai. In dai an yi kisasin an zartar da mutum, sai daga baya shi kuma wancan mutum sai ya rasa ransa, aw al-udwi, ko kuma ya tafi ya kashe wata gaba daban, aw al-manfa'a, ko ya tafi da wani amfani kamar kunne ne ya kashe ɗaya, shi ma aka kashe masa. Daga misali shi kuma shi ɗaya kunnen nasa ma, shi wanda aka rama wa ɗin, sai ɗayan shi ma ya ɗauke, ya daina manfa'a, ya daina amfani, to shikenan babu hukunci. Li'anna sirayata hasalat min fi'lin ma'dhunin fi, ko kuma ala afwan, hukumar siraya, mutumin da aka yi masa hukunci, shi aljani din kenan, ya cire hannu ɗaya, sai aka cire masa hannu ɗaya kurun, sai kuma ɗaya hannun nasa sai mai sai ya kamu. Saboda haka yanzu ba za a ce za a mai ba, za a biya shi ba, tunda daman ba ta'adi aka yi ba. An bincika tabbas hannun nan da ya cire shi ma za a iya cire masa ba tare da ya cutu ba, sai ko aka cire. Amma da aka cire sai me ya faru? A siraya ta taba masa wani guri, shikenan. Daman yadda ake ko datsa hannu aka ana datsewa sai a samu mai mankuli sai a sa kan hannun, sai ya soye. In ya soye sai mai, sai jijiyoyin duk sai su ƙone ga baki ɗaya, sai su toshe su rufe. Wannan shine tsohuwar hanyar ta likitocin baya da kuma yadda aka dinga zartar da kisasi a baya. Duk gaba da aka cire ta ta hanyar sarewa, in ana so a tsaye da jinin kuma su zamto sun haɗe kenan har abada, to sai a sa ta a cikin wato mai, tana shan wuta, shi kenan sai kuma ta abun nan. A ai ba hukunci ba ne, ɗibbu ne. Ai ɗibbu ne. Ai idan aka bar shi, ai jinin kuma zazzagewa zai fita. Kuma jinin da yake jikin dan adam, kamar da likitoci suke faɗa, ko galan ne guda ɗaya, galan ɗaya kuma ya gama zazzagewa, kaga mutum mutuwa zai yi. Shi yasa zaka an ce mutum ba jini ake ta gaggawa, jinin sa ya zama saura kaza, yana gama fita shi kenan mutuwa zai yi. Na'am, sai ce li'anna sirayata hasalat min fi'lin ma'dhunin fi, domin cewa shi diddiken ya faru daga asalin aikin da shari'a ta yi izini a yi shi. Haka ne ko? Taɓa wata rai ko taɓa wani jiki aka taɓa nasa, sai ya zamto shi kuma abu kaza ya faru da shi. Wa hadha qaulul jumhuri, wannan shine fadar ko maganar malamai majority, minhu al Malikiyya, daga cikin sa akwai Malikawa. Wa amma sirayatul jinaya, amma kuma diddike na laifi, idan mutum wato ya ƙara da gangan kenan na jinaya. An ce jinaya kaga tabawa kai ba wani ba laifi yayi ba. Misali ya taɓa wa mutum kaza, a maimakon ya ciri ɗaya sai ya ciri biyu, to wannan fa madmuna. Amma wannan a asali an ba da dama ne kuma aka yi masa, babu ta'adin, babu niyyar ta'adi a gare shi, wannan ba cutar da shi ba daga bisani in siraya ta faru.
Addiyatu diya, ta'rifuha hiya ma tu'adda min al-mali. Wai mece ce diya? Shine abin da ake bayarwa na dukiya li mustahiqqi dami, ga wanda ya cancanci jini. Hukumuha, hukuncinta, mashru'atun, a gyara nan, ba mashru'atin ba, tun, domin kabar ne. Hukumuha mashru'atun, ko kuma hukumuha mubtada ne, mashru'atun ai hiya mashru'atun, sai zama wannan jumla fi mahallin aiki. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan, wanda ya kashe mummuni khata'an, bisa kuskure, fa tahriru raqaba, ai fa alaihi, a kansa akwai yan tabawa ko wuya mu'mina mai imani, wadiyatun musallamatun, sannan da diya a bar miƙawa, ila ahlihi, zuwa ahalin wannan mamaci, illa ay yasaddaqu, sai dai idan sun yi sadaka, ma'ana sun yafe kenan. Shine da na ba da amsa game da tambayar da ajiya aka yi min cewa idan mutum ya kisan kuskure ko kisan ganganci, zai yi azumi ne ko ba zai azumi ba, sannan zai yanta bawa ne ko ba zai yanta ba in an yafe masa? Ko an yafe masa, sai ya yanta bawa, wannan haƙƙi ne na Allah. Idan bai da ikon yanta bawa ko kuma babu bawan, to sai ya azumi na wata 2, wannan sai ya yi shi a kisan kuskure da kuma kisan gangan, mai kisa mai kama da ganganci. Amma kisan ganganci da mun ai kisasi za a yi, kaga shi kenan an kashe shi ma ina magana ya azumi. Idan aka yafe masa ne, to sai shi wannan kisan gangancin aka yafe masa, yanzu ya dawo ina da damar da zai mai kenan, zai azumi, sai ya biya diya an yafe masa, ko ya yanta bawa, ko kuma ya zo ya yi azumi na wata 2.
Sauran kala da wannan mas'alar jiya.
Na'am.
Ta misali, mutum yana tafiya sai ya gifta masa mota.
Na'am.
Ba da asali ba, kawai shi ba shi akan hanyar sa yake.
Na'am.
Ba sauka yi ba akan titi, yana cikin tafiya.
Na'am.
Sai wani ya zo ya gifta masa, sai ya buge shi.
Na'am.
Akan wannan matsalar ya yi ka. Shin akwai malaman da suka ce ba ko azumi ba zai ba?
A ai sai yayi azumi. Shine matsalar da na ba da amsar ta ɗazu da na mun zo daidai gabas. Ga shi magana a cikin ai sunan wannan kisan, ai sunan kisan kuskure, ai sai an fara samo ko nemo me ya sunan wannan aikin da yi. Kisan kai ne, to amma wani irin kisan kai? Kisan kai guda uku ne: ko dai alqatlul amd, ko alqatlu wa qatlu shibul amd, ko kuma me qatlul khata. To wanne ne a cikin nan? Lalle na ƙarshen ne. To shi kuma kisan kai na ƙarshe, alkhata kenan, bayan diya in an yafe ta, to lalle akwai kafara, akwai diya kuma akwai kafara, tara kenan. Ita wannan tarar shine ko ya yanta bawa ko baiwa inda ikon kuɗin, ko kuma in akwai bawa. In ba bawan ko ba ikon kuɗin, to shine zai azumi na wata 2. Duk da wannan yaron shigowa yayi, ko hanyar ka ce, ko tsagen ka ne, ko kana tafi a hannunka wani ya shigo, da gangan ya shigo ko ba da gangan ba, dole sai ka yi kafara a kansa, saboda ran da ka kashe. Ko da kansa ya shigo ya tare ka ma ya ce ka kashe shi, ka bige shi, ka bige shi, kar sai da ka tsayar da abin hawan, dole sai ka yi wannan kafara saboda ran da ka riga ka kawar da ita.
Wannan jarrabawa ce ga bawa.
Yawwa, ita wannan ba yawwa, kuma sannan sai ka ƙara shiga, ka ƙara taka tsantsan. Ana ta so a ƙara koya mana kowa ya rayu kamar yadda kake tattala rayuwarka, ka tattala rayuwar wani. Kullum abin da shari'a take koya mana kenan. Yadda kake taka tsantsan a rayuwarka, kake ganin ranka tana da daraja, kana killata rayuwarka, tana da tsada, tana da kima a gurinka, to ka hakaito haka, ko kuma kai ƙoƙarin tabbatar ta taƙiƙin haka a cikin rayuwar wasu. Ko da su wa'insun ba su da kamun kan da za su iya riƙe rayuwarsu, kai ka taimaka musu wajen me su riƙe rayuwarsu, su kuma sai min ɗinta su kiyaye ta. Amin. Sai malaka wa min sunnati hadithu Amr ibn Hazm. Daga cikin hadisi kuma hadisin Amr, a nan a gyara, ba Amru ba, Amri. Hadithu Amr ibn Hazm radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kataba ila ahli al-Yaman. Manzon Allah ya rubuta wa mutanen Yaman kitaban, wani rubutu ko littafi na rubutu, fihi al-fara'id, a cikinsa akwai bayanan gado, was sunan, a cikinsa akwai bayanin sunnonin Annabi da za a dinga aikatawa, wadiyat, da kuma diyoyi. Kaga mahallu shayi kenan. Ashe Annabi ya aika, ya tabbatar ashe ana wani abu sunansa mai diya. رواه النسائي ومالك والدارمي وابن حبان موصولا. وتجب على كل من جنى على إنسان معصوم. Yaushe diya ko akan wa diya take wajaba? Tana wajaba akan duk wanda ya daso laifi a bisa wani mutum mai tsararren jini, bi mubasharatin, ta hanyar wato dirfafar aikin, gogayya da aikin, shi yayi kisan da kansa ko kuma ya raunin da kansa yau mutumin, au bi sababin gairi ma'adunin fi, ko kuma ya je ya masa rauni ta hanyar wani aiki da ba a masa izini ba. Ai mun ji cewa da likita ya je cire wa wani, ya cire masa hannun da aka yi masa izini ya cire, sai kuma siraya ta kama wancan, kaga babu diya a ciki ko ya tafi mai hadaran, tunda ma'azunin ne fi.
Amma kurin kai wa wani ta'adi, misali mara lafiya ne zaka cire masa wata gaba guda ɗaya, sai ka cire masa hadda kaza shi ma, kaga wannan abin ba maka izini akai wasu daga sai ka biya wato ainihin abin da ka aikata. Mulahazat, wayan sabuwa da ya kamata mai la'akari. Na ɗaya, law qatala muslimu harbiyan, da musulmi zai kashe wani abokin fada, an ce harbi shine wanda tsakanin kai da shi yaƙi ne. Aw man wajaba alaihi alqisas, ko kuma da musulmi zai kashe wani mutum da daman qisas ya hau kansa, aw haddin, ko kuma akwai haddi, yayi shagiya, a yayi zina da za a kashe shi, to fala diyata alaihi. Idan musulmi ya kashe irin wannan ba za a masa kisa ba, sai dai amma mai ta'aziri. Na biyu, la farqa baina an yakuna aljani sagiran, ba bambanci wato ainihin mai laifi ya kasance ƙarami ne, au baligan ko balagagge ne, aqilan mai hankali ne, au majnunan ko mahaukaci ne, amidan da gangan, au mukhti'an ko bisa kuskure, shi ma akwai diya. Walakin fi halil amdi, sai dai a halin wato ainihin ganganci, takunu diyatu, diya za ta kasance badalan anil qisas. Haka ne ko? In kisasi aka yi babu diya, in a halin kuskure ne shi kuma diya ce kurin, babu kisasi. La yushtaratu takafu'u, ba a sharɗanta daidaito, kama huwa halu, a gyara ba kama huwa hali ba, halu kamar da shine hali fil qisas, a cikin qisasi. In za a yi qisasi ai sai an duba kafa'a ko? Za a kashe fa namiji ko da in ya kashe mace, za a kashe mace in ta kashe namiji a ɓangaren abin da ya shafi kisasi kenan. Amma ba za a kashe musulmi ba dan ya kashe mai kafiri, saboda babu kafa'a. Haka ne ko? Babu kafa'a. Amma a ɓangaren diya ba a kallon kafa'a, a ɓangaren kisasi ake kallon kafa'a. Wannan diya ce, wannan za a biya kurin. Shine la yushtaratu takafu kama huwa al-halu fil qisas, walakin yufarraqu, sai dai kurin amma ana kallon me bambanci, ana bambantawa baina qimati diya, tsakanin kimar diya, kimar namiji da mace ainihin suka bambanta a diya ne. Amma a ɓangaren kisasi idan namiji ya kashe mace, ba kamar yadda ake cewa wai ba a kashe namiji in ya kashe mace, wannan kuskure ne. Ana kashe namiji in ya kashe mace, sai dai kurin in diya aka dawo, to kuma diyan namiji ta ɗara diyan mace. Amma idan kisasi ne, to wannan kuma daidai wa daida, ran namiji da ran mace ɗaya yake, da ran malami da ran jahili ɗaya yake, in duk musulmai ne, da ran shugaba da ran talaka duk ɗaya suke a wato ainihin a musulunci. Kurin dai mai wanda yake in ɓangaren abin da ya shafi ɗa ne ko ya ne ko bawa ne, ana ake bambantawa. Na'am. Tajibu diyatu, diya tana wajaba walau kana al-maqtulu sagiran. Yanzu dan jariri fa, idan mace tana da ciki, dan an tabbata an sha sikanin cewa dan da ran mutum ya kashe ta suka mutu ga baki ɗaya, diya biyu mutum zai biya. Ko kuma a ce balantana ga jaririn a hannu an haife shi wata ɗaya, to wannan jaririn mai wata ɗaya da dattijan da ya shekara 100, diya su ɗaya. Kisasi ma shi ma kisasi ɗaya. In ka kashe ɗan jaririn da yake wato ɗan ƙarami na wata ɗaya, mai shekara 100 ya kashe shi, to za a kama mai shekara 100 ne shi ma a kashe shi kamar yadda kashe wannan ɗan wata ɗayan. Ran ake kalla. Walau kana al-maqtulu sagiran aw majnunan, koda wanda aka kashe ya kasance ƙarami ne ko mahaukaci. Ai mun ji ko, idan mahaukaci yayi kisan kai kisasi ne babu, amma akwai me? Akwai diya. In ƙarami yayi kisan kai akwai me? Diya, kisasi ne babu. Sai da ƙaramin za a sashi in ya girma da dama ya me? Ya kafara ko yan tabawa ko azumi. Idza kana bi sababin ma'dunin fihi, idan wato kisan kan ya kasance ko raunin ya kasance da wani dalili ne da aka yi izini, da wani sababi da aka yi izini a cikinsa ne, fala diyata alai, babu diya akan wanda ya aikin. Ka dabibil mahir, kamar likita gwani gwani, idan lam yuqassir, idan ba sakaci yayi ba. Likita ya je zai mata aiki, daga nan kurin sai me zai sai kashe ta, ko ya taba wani guri, ko ya zunguri wani guri, mutumin nan sai ya mutu. Ko ya je zai cire masa koda, ko zai cire masa huhu, ko zai cire masa wani abu, sai ya cire ɗayan. Yana cire duka guda biyun, ko zai cire mai mara lafiyan, sai ya cire mai lafiyan. Shi daman ɗayan ya tashi daga aiki gaba ki ɗaya. Isa daman likita ana buƙatar, yana daga cikin waɗanda za su sha matsa da takura a gaban Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah ya danka wa amanar mutane a hannunsa, yana daga cikin wanda aikinsa ya fi kowa tashin hankali. Da yawa daga cikin wanda duk wanda aikinsa ya fi tsada, to ya fi fuskantar kuma matsi a gurin Allah. Da malami da likita da shugaba, waɗanda za su sha matsa, saboda Allah ya danka wanda wasu abubuwa, da masu kuɗi da Allah ya danka su wasu abubuwa na al'umma a hannunsu. Duk wanda ya kaɗa ko ya zame ko ya faɗi ko ya canza wani abu ko tafiya ko wani wanda ya cutar da bayi, to zai fuskanci ƙalubale a gurin Allah, wato ninkin ba ninkin wanda ɗaya ɗaya ba za su fuskanta ba.
Lam yuhmil, ko kuma bai yi sakacin ba ma'al maridi, aw lam yuhmil ma'al maridi, ko kuma bai yi sakaci da mara lafiyan ba. Shine ka tabibil mahir, kamar wato ainihin likita wanda yake gwani, idan lam yuqassir, idan bai gajarta aikin ba. Gajartawa ma'ana bai yi aikin full ba, yayi aikin full kenan, bai yi takasiri ba, ma'ana komai da ake buƙata ya hada a wajen aikin duk ya hada, amma sai Allah ya kadarta dole dai sai an samu matsala ta faru. Aw lam yuhmil, ko kuma a'a bai yi ihmali ba. Ihmali shine watsi da mara lafiya, ya ba shi kulawa, amma duk da haka sai da Allah ya samu mara lafiyan ne ya mutu. Haba, to ai ba likita ne ke ba da lafiyar ba. A to inda likita ne yake hana a mutu, shi me yasa yake mutuwa? Shine yake cewa malik dabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra ghayrahu fi ma madah. Mata almudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Likitan me yake samun sa ne yake mutuwa, ya warkar da wani akan wani ciwo, shi kuma irin ciwon ya kashe shi. Yake cewa ikon Allah, kaga mai bawa mutane, mai wa mutane magani ya mutu, wanda ake bawa maganin ya mutu, wanda yake odan magani ya mutu, wanda yake kasa maganin a kasuwa ya zo ya mutu, wanda yake zuwa kasuwan an kasa ya siya shi ma ya mutu. Wannan ya kadar ya nuna cewa to kowa sai ya mutu kenan. Aka Ibnu Qayyim faɗa, matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد فإن مات فهم الخالدون.
Malam ce la lam yuqassir.
Idan bai gajarta a cikin aikin ba, takasiri misali ya kamata a ce aikin ya hada da inji kaza, ya kamata ya aikin ba da inji kaza ba, ko kuma a yanayi kaza da daddare kamata ya aikin ba da rana ba, ko kuma da rana ya kamata ya aikin ba da daddare ba. Duk abin da ya kamata na masalihu na aikin ya hada su, shine rashin adamu takasir kenan, bai zama muqassir ba. Shi kuma ihmali shine ya watsi ya bar mara lafiyan sai da ya ƙara galabaita sannan ya zo kansa. Ya kamata a ce da faruwar ciwon da shiga aikin ba a samu awanni kaza ba, shi kuma sai ya bar shi sai da duk wa'annan abubuwan suka faffaru. Duk bisa sai mun yi da gaske sosai da gaske. Likitoci suna buƙatar bita ta takawa da kuma abubuwa imaniyat, su san darajar rai da shauransu, saboda in ba haka ba mutum a maimakon ya fita da lada, to bayan ya gama fita ya gama samun duk abin da zai samu a duniya, to kuma zai tafi da rayuka tallafawa a bisa ta'awun, a bisa sabon Allah da wato salwantar da wasu abubuwa da suke masu amfani sosai. Allah ya taimake mu, ya taimake su gabaki da a gyara. Wa kaman qadhafa hasatan, ya ce kaman misalin wanda ya jefa tsakuwa liman yanzuru fi baitihi. Ai shari'a ta ce duk wanda yake leko maka gidanka ya halatta zaka iya mai jifan sa. Yace wanda yake jefo yake leko cikin gidanka, fa faqa'at ainahu, sai ta fashe masa, ta tsaya masa da idaniyansa. Wannan akwai diya? Ba diya. Yace idza addaba sultanun muttahaman, idan shugaba alkali ya ladabtar da wani wanda ake zargi, Awal abubunan ko uba ya ladabtar da ɗansa, famata sai ɗan ya mutu duna qasdin, babu mai ba nufin ya kashe shi, fala diyata alaihi, ba diya. Wasu malaman suna rizka to wai idan malami ya ladabtar da ɗalibinsa fa shi ma ya mutu, shi ma ba diya ko? Idan dukan da ya masa ba na daman kawo wuka ba ne ba, akwai dukan kawo wuka a ƙarasa shi kurin ya kashe shi da yawwa. To idan a'a duka na ta'adib ya halatta, ana duka a musulunci, ana bulala, sai dai idan ya masa dukan da yake ya wuce iyaka ta'azirin, to shine to wannan daman kisa ya nufi, akwai kasadi kenan. Amma yan bulalai kuma wanda ba na wuce iyaka bai masa, wannan ce kuma Allah ya kawo da ƙwarar kwana bisa ka'idar ko bisa abin da ya faru da Annabi Musa, fa wakazahu Musa wa qada alaihi, to wannan shikenan babu komai. Maqadirud diyati, wato ainihin gwargwaje gwargwaje na diya ko kuma miƙidarin diya, hasabal jinaya, daidai da irin laifin, hasaba addiya, hasaba aljinaya. Awwalan addiyatu fil qatl al khata'i, abu na farko diya a cikin kisan kai na kuskure, la qisasa fil qatl al khata'i, wannan sananne ne, babu kisasi a cikin kisan kai na me, na kuskure. Wa inna ma fihi diyatu wal kaffara, da malam ya faɗa, a cikin sa akwai diya akwai kuma me, kaffara. Idza kana al muslimu al qatil, amma da sharadin idan musulmin da aka kashe ya zama bainal muslimin, a tsakanin musulmai yake. Idan a tsakanin wanda ake yaƙi ne, kaga shikenan wannan jinin sa ya zama hadaran kenan, kamar wanda aka kashe shi a yayin fitina. Liqauli ta'ala wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mu'mini bisa kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina, to ya yanta baiwa mu'mina, Nan an ce raqaba, kake tamanin baiwa mace kurin. Raqaba din an faɗi ismu min itraqil juz'i wa iradatul kull. Shi raqaba shine nan fa wuya. An faɗi nan a yanta nan, iya nan kurin za a yanta, complete mutum ake so ka yanka, ka yanta. Sai ya ce wadiyatun musallama, da kuma diya a bar miƙawa, ila ahli, zuwa ahalinsa, illa ay yasaddaqu, sai dai idan sun yi sadaka. Aw kana muqiman, wannan musulman da aka kashe kenan a tsakanin musulmi. Sai ya ce aw kana muqiman baina qaumin mu'ahadin, ko kuma a'a, ya kasance yana zaune a tsakanin waɗansu mutane da aka yi alkawarin rashin faɗa tsakanin musulmi da su, bainana wa bainahum, tsakanin mu da su, mithaqun, akwai alkawarin rashin faɗa da aminci. To shi ma wannan me za a biya? Diyya. Haka ne ko? Ba za a kashe shi ba. Idan musulmi ya kashe wato ainihin kafirin da yake akwai aminci, a idan kafirin da ke tsakanin mu da shi akwai aminci, akwai zai biya menene? Diyya. Shine wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. A musulmi ne ya kashe shi, shi alqatil din shine idza kana almuslimu alqatil. A wanda aka kashe shine musulmi, shine kes da muke, musulmi aka kashe a tsakanin yan uwansa wa musulmai. Sai kuma can musulmi aka kashe mai baina qaumin mu'ahadina bainana wa bainahum mithaqun. To shine faɗin Allah wa in kana min qaumin bainakum, idan ya kasance tsakanin daga wa'insu mutane ne tsakanin ku wa bainahum, tsakanin su, mithaqun, akwai alƙawali, fadiyatun musallamatun ila ahli. Kuma zai iya ɗaukar wato ainihin musulmin ne kisan, duk kisan ba wani abu ba ne ba. Wa tahriru raqabatin mu'mina, da kuma yanta bawa mu'mini. Ku kalle da shari'a ta yi adalci. Wa'annan fa ba musulmi ba ne, amma za a yi kafara, kuma sannan za a ba su diya, saboda kafaran amana ne, kafaran alƙawari ne. Fa in kana al-muslimu al-qatilu, idan musulmin da aka kashe ya kasance muqiman baina qaumin harbiyin. Kun gwanda ya ƙara tabbatarwa cewa din a misalin da muka ƙare yanzu, wa aka kashe kenan? Musulmin aka kashe, amma a wace unguwa, a wani gari? Garin da ake tsakanin musulmi da mu, tsakanin mu da su akwai me? Akwai mu'ahada, akwai alkawari. To nan kuma musulmin da aka kashe yana tsakanin wata unguwa ko wani gari, tsakanin mu da wayannan mutanen menene? Yaƙi ne, shine harbiyin, abokan faɗa ne. To faqatalahu muslimun, sai musulmi ya kashe shi kada'an, bisa kuskure, fala diya tafihi, babu diya a cikinsa. Wa inna ma fihi kafara, kurin za a ba da kafara ne, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki. Wannan shi kuma surar da ya bayar na misalin musulmin ne ya kisan, amma kuma a cikin qaumin harbiyin din. To a nan gurin za a biya, za a yi kafara ne, babu diya. To don an ba su diya, kaga an ƙara mai kenan, an karfafe su, an ƙara musu ƙarfi da kyau. Fa in kana min qaumin aduwwin, faɗin Allah ta'ala, idan ya kasance wanda aka kashe kenan, fa in kana al maqtulu min qaumin aduwwin lakum, abokan faɗan ku ne, wa huwa mu'minun, wanda ya kisan kuma shi menene? Mu'mini ne, musulmi. Fa tahriru raqabatin mu'mina bas, ko faqat kenan, kuma kafara ce kenan, ba diya.
Malam, kowanne da katil da maktulin kamar musulmi, kamar kowanne musulmi ne, in kana musulmin katil.
Fa in a na farko, wal kafaratu idza kana al muslimu al qatilu bayna al muslimin, idan a nan wanda ya kisan musulmi ne, kuma musulmin da aka kashe a tsakanin me? Tsakanin musulmi. To shine ayan farko, wa man qatala mu'minan qata'an, wannan ɓangaren mu'minai da mu'minai aka kisan. To idan zama kuma wanda ya kisan musulmi ne, amma kuma me ya kashe wanda yake cikin kafiran amana ne, mu'ahadin ne, shine na biyu.
Shine ta harbiyina.
Shine a auka na muqiman baina qaumin mu'ahadin, musulmi ya shiga cikin unguwanni na kafiran amana, sai ya kashe wani a cikin su, kuma wannan wanin yana cikin mai bainana wa bainahum misaqun. To a nan gurin sai a bayar da mai diya, sannan kuma sai a yayi kafara. Idan kuma ya shiga cikin unguwar da take din, su kuma ba mu'ahadin ba ne ba, harbiyin ne, abokan faɗa ne, sai ya kashe musu mutum ɗaya a nan gurin. To a nan gurin ba diya, sai dai kurin kafara.
Kana muslimun katil muqiman bainal qawmi harbiyyin.
Yawwa, shine sura ta uku aiki. Ayar sura uku ta surori uku ta faɗa. Sura ta farko, musulmi ne kisan kai a cikin unguwan musulmai, wannan zai wato zai kafara, zai diya. Sai sura ta biyu, ita ma hukuncin ta iri ɗaya da sura na farko ne. Musulmi ne ya je unguwar waɗanda suke kafirai mu'ahadin, sai ya kisan kai, a zaune yake a cikin su, sai ya kisan kai. To a nan wurin, saboda kimar amincin alkawarin da ke tsakanin mu da su, shi ma sai ya yi kafara kuma sai ya biya diya.
Sura ta uku ta ƙarshe shine ya kasance a cikin unguwa a zaune, unguwa wa'anda suke kafirai ne, abokan faɗa na yaƙi a koda yaushe, yau harbiyin, sai ya kashe musu ɗaya. To a wannan lokacin babu diya da zai baya, sai dai biya mai an sai dai kafara. Qadiyar ta qadayin sun fito ko? Wadiyatu fil qatl al khata'i, diya a kisan kai na kuskure, min al ibli, wato daga raƙumi, mukhammasatun, za a raba ta gida biyar. Wa hiya 20 hiqqa, za a bayar da hiqqa, wato 'yan shekara wato 5 ko kuma 4 kenan, ita ce hiqqa guda 20. Wa 20 jaza'a, jaza'a kuma ta kai shekara 5 ta shiga ta shida, kaga 40 kenan ko? Wa 20 binta labunin, sai kuma a ya bayar da 20 bintu labun, waɗanda suke shayarwa, ‘yan mai shayarwa wata ke shayar da ɗa namiji. Wa 20 binta makhadin, sai kuma mai wato ainihin mai ciki, ita kuma mai naƙuda, ita ce makhad kenan, fa aja al makhad. Wa 20 bani labunin zukuran, can labun kurin wata ke shayarwa ko ‘'ya'ya mata kurin tana shayarwa, wannan kuma sai mai shayar da ‘'ya'ya maza, 20 bani labunin zukuran. Yanzu wannan ba aiki bane ba a ce mutum ya tafi kara kara yana ta bincike wai yana neman raƙuma wata ke shayar da ‘'ya'ya, kuma ‘'ya'yan ma maza har guda 20. Za a ce me ya faru, wani aiki za a yi? Ba wani aiki ne zai gabatar da kafara ne, ya je can ya karɓo da Allah nan kuma raƙuma guda nawa yake so? Guda 20 kenan masu ciki, can kuma guda kaza. Duk me duk wannan tagalizin an yi shi ne saboda dan kada gobe ya sake komawa, domin daman ai matsalar maslahar ai ba so ake a ta maimaita kes ɗin bane ba, so ake a dakatar da shi. In ba haka ba, au alfu dinarin idan raƙumi kenan, in ba raƙuma bane ba to ya ba da dinari 1000, a wisna ashara alfa dirhamin, ko ya ba da dirhami 12,000, au mi'ata baqara, in da shanu za a yi lissafi sai ya bayar da shanu guda 200, au alfa shatin, ko ya ba da akuya guda 2000. Wannan fa shine diya. Yanzu akuya 2000, ina tambana ai ko mota ɗaya ma ba za ta iya kasuwa ko? To yanzu rai ɗaya aka ce an kawo akuya, wani ma ba zai ce da gangan ba sai su turo maka wani ka kashe shin ba su ka samu akuya guda biyu, guda 2000. In shi goban an ce ko makami aka bashi aka ce kashe wani, ba zai kashe shi ba. Kuma daɗin abin kaka ce wai ai wani ne, wato ainihin shi wannan lalle shi zai biya. A an ya kasa biya, waye zai biya? Danginsa. Shi yasa dole kowa sai ya haɗa hannu an riƙe kowa. Da kaga ɗan yanka zai ɓaci ko kuma ɗan wanka zai lalace, da kai za a haɗa a gyara shi, saboda kar za ka ji a jikinka in ya je ya aikata laifin. To amma ba wanda yake ji a jikinsa, duk wanda ya laifi shi kenan, ba ma ka san ma me yi ba. Addiyatu, malam ya ce diyoyi. A na'am, za mu tashi kaifa tudfa'u diya, yaya ake bayar da, ake miƙa diya. Tuqassadu ala aqilatil jani, ana rarraba ta, tuqassadu ay tuqassamu, ana karkasa su a bisa dangin mai laifi, limuddati thalathi sanawati, shekara 3 ake baku a ce ku haɗo diyar, shekara 3. Kaga daman ba yau za a yi laifin a ce kuma gobe za a kawo ba, sai dai idan suka kawo alal aqalli min zalik shikenan, da ikon su ne za a ba su shekara 3. Kullum bi hasabi hali, daman sai an haɗo suwaye waɗanda su za su biya diyar, to sai a raba kowa ga abin da zai kawo, kowa a kalla gwargwadon halin sa. Kai mai kuɗi ne a cikin dangin nan, to kai abin da zaka kawo raƙumi 5 zaka kawo, kai kuma raƙumi 2 zaka kawo. Shine kullum bi hasabi hali, li yunfiq zu sa'atin kenan. Fa fi kulli sanatin yadfa'una thulus, duk shekara su kawo sulusi ɗaya idan ba za su iya haɗewa ba, ila an tustawfa kamilatan, haɗa ta wato a ciki a kammale. Ba kuma ana kawo sulusi ɗaya a bawa ma'abuta jini ba, sai alƙali ya ajiye, sultan ya ajiye har sai sun haɗu. Wa in istata'u dafa'aha, yace idan suka samu ikon miƙo ta halatan, ma'ana gaira mu'ajjala kenan ko ba jinkitawa, ma'ana yanzu za su iya bayar da ita immediately, to shikenan, fala mani take. Wa hal yadkhulu al-jani ma al-aqilati fi daf'i diya, wai shin mai laifin zai iya shiga shi ma cikin dangin nasa wajen bayar da diyar? Qaulanin ulama, akwai maganganu guda biyu. Wasu sun ce kaga sai mutum in an ce qaulanin kai ka ƙara shi min fiqhik, daga fiqihunka shikenan, qaulun bi dukhulihi wa qaulun me kenan bi adami dukhulihi. ثانيا sai abu na biyu, addiyatu fil qatl shibhi al amdi, yaya diya take A cikin kisan kai wanda yake na shibul amd, mai kama da ganganci. Kisan kan da aka yi, mutum ne ya ɗauki abin da al'ada baya kisa, amma sai ya nufi mutum kamar zai kashe shi, sai da kas kuma sai ya mutu. Shine shibul amd wanda mun karanta jiya. Addiyatu fihi mithlu diyati, a gyara, ba mithlu diyatu ba, domin mithlu duk abin da ya zo bayan ta mudafun ilayhi ne, shi kuma mudafun ilayhi majrurun ne abadan, abadal abidin wa dahar dahirin. Yace addiyatu fihi mithlu diyati fil qatl al khata. Diya a cikin kisan kai na mai kama da ganganci misalin diya ne a cikin kisan kai na kuskure, illa annaha takunu mughallazatan, a gyara, ba tun ba, tan, saboda khabaru takun. Sai dai ina diya tana kasancewa a kausasawa, a kaurarawa, bi an takuna 30 hiqqatan, 30 ta zama hiqqa ce, mun ji hiqqa ko? Wa 30 jaza'a, 30 kuma jaza'a, wa 40 khalifa, wato ainihin 40 kuma ta zama khalifa. Khalifatan ita ce ai hamilan, mai ciki. Kaga an ka hada jumla nawa? 100 kenan. Amma wannan idan raƙuman za a biya kenan. In ba raƙuma ba, in dinare ne, dinare nawa? 1000. Idan dirhami ne, dirhami nawa? 12,000. Idan shanu ne, shanu nawa? 200. Idan akuya ce, akuya 2000. Dan Allah ka duba fa, dan Allah, duk duniya wani addini ne ya tsara ya kawo wannan tsaro a bisa rayukan dan adam kamar mun nan? Ai musulunci shine. ولكم في القصاص حياة هكذا. الدية ثالثا، الدية في القتل العمدي، diya a cikin kisan kai na ganganci. Addiyatu hiya uqubatun badaliya. Ita diya kisan kai ne wanda yake na canji, badal, exchange, wato a maimakon anil qisas. Wa takunu mughallazatan, a gyara shi ma ba tun ba, tan. Diya tana kasancewa a kausasawa kuma. Watajibu min malil qatil, tana wajaba daga dukiyar mai kisan kai idan na ganganci ne ko. Wala ta tahammalu hal aqila, dangi baya ɗaukan masa kisan kai na ganganci da kuma kisan kai wani iri, ashibul amd. Wa takunu halatan, tana kasancewa nan take. A wanne kenan, shibul amdi ko kuma al'amdun? Da abin da yasa bai ce maka al'amdun ba, saboda aiki mafi yawanci me za a yi? Kisasi ne, sai dai an sako daga kisasi. Tana kasancewa halatan ta nan take, la tu'ajjalu ay la tu'akhkharu, ba a jinkirta ta. Li'anna al'amida, a gyara ko anna, li'inna, anna, laita, lakinna, la'al, anna aksu malikana min amal. Li'anna al'amida yastahiqu at-tagliza, a gyara, ba taglizu ba, tagliza, domin wanda ya kisan kan nan mai gangancin ne ya cancanci a me? A kausasa masa. Maqadiru diyati hasab al-maqtuli, mala ce ma'aunai na diya gwargwadon abin da aka kashe. Na ɗaya, diyatu zakaril muslim, diyar namiji musulmi alhurr da, mi'atun min al-ibil, raqumi 100. Wannan dan batun daga wanda aka haife shi a yau, daga wanda ya awa 1 da haihuwa, da wanda ya shekara 100 da haihuwa haka. Wadiyatul untha, diya ta ya mace musulma alhurrati ya, nisfu diyati zakarin muslim, rabin diyar ɗa namiji musulmi. Kaga raƙumi nawa kenan? 50. In shanu ne, shanu 100 kenan. Idan dira, idan wato dinare ne, dinare nawa zai zama? 500 kenan ko 1000 dinar idan kuɗi ne. Kaga ita kuma ka kansu mai aci dinar kenan. Idan awaki ne su kuma me kenan? Yawa, 1,500 kenan, tunda a 1000 alfa haka faɗa tabbas. Kuma tan shatun da aka faɗa baya nufin fa akuya kurin ja akuya kaɗai. Shatun ana ta turo rago, tunkiya da kuma ɗan akuya da kuma akuya kanta, duk sun shiga ciki, saboda hadisu ri'a asha'i, kaga ba iya akuya yake nufi ba. Wadiyatul kitabiyain, in an ce kitabiyain ma'abota ko kitabiyain ne, kitabiyain ay tashdid, ma'abota littafi guda biyu sune al-yahudi wan nasara. Idan mutum ya kashe ba yahudi ko ba nasare, alal nisfi min diyati zakaril muslim, rabin diyar ɗa namiji musulmi. Kaga kenan daidai da diyar wa kenan? Macen musulmi. To su yanzu yahuda ma gani suke ma jinin su ma ya fi na kowa ma tsada. To mu diyar su ma ta ci kasa da tamu. Wadiyatu nisa'il kitabiyaini, diya ta matan wato ahlul kitab, alal nisfi min diyati dhukurihim. Kaga rabin Diya kenan matanmu, ko rabin diya kenan mazajen su kenan. Kaga in raƙumi ne, raƙumi nawa kenan? 25. Wal majusi, sai ba majuse mai bautar rana ko mara addini, diyatuhu thamani, ba thamanu ba, thamani, dida akwai nan da iramin 800 dirhamin, dirhami 800. A gyara wani sa'ihim wani sa'uhum zai zama matansu kuma alal nisfi min zalik, a bisa rabin haka ne. Kaga nawa kenan? 400 kenan ko? Kima wannan bawan da aka kashe shi, to kafin a kashe shi zai yi nawa? To ko da kimarsa ta wuce ma asalin diya, haka za a biya. In kuma rabin rabin diya ta kasance, haka za a biya. Shine balagat ma balagat, koya ta kai. Li'annahu mutaqawwamun, shi kima za a yi masa. Fatudfa'u qimatu, sai a mika kimarsa. Diyatul janin, diyar dan tayi, shine dan da ke cikin mahaifin shi. Idza ta'adda insanun ala hamilin bidarbi, idan wani mutum ya yi ta'addi a bisa mai ciki, wannan galiban sai dai mata, kishiya ita ce take dukan kishiya. Idan mai wato ainihin mutum ya yi ta'adi a bisa wata mai ciki bidarbi, ta hanyar dukanta, fa'alqat janina, sai ta jefo ɗanta, ma'ana sai ta haifi ɗan sai faɗo, aw sharibat dawa'an, ko kuma ta sha wani magani, fa ajhadat, sai ta barar, shine ijhad, bari kenan, sai ta barar da mafi batniha, abin da ke cikin ta. To falil janin, falil janini, a gyara, falil janina ba, falil janini fi hada salasu halat. Dan tayin nan yana da hali guda uku. Na ɗaya, an yakuna ta'addi qabla nafkhi ruh, wato ainihin ta'adin ya kasance ya faru kafin a busa rai. Fa fi diyatul janin, in dai ya zama na cewa ya zama mutum, an gane, ya wuce matsayin matakin mai mani, ya wuce matakin jini, ya zama gudan tsoka, amma bai a busa masa rai ba. To a nan gurin shi sa wasu malaman suke ba da fatawar cewa ana iya barar da cikin da ya kasance yana matakin mai matakin wato mani ko yana matakin jini. Amma in zama matakin tsoka, wannan ya zama mai kenan, ya zama rai. Wasu na ganin hamma ko ya kasance matakin tsoka, muddin bai zama an busa masa rai ba. To amma dai abinda babu sabanin sosai a kai shine idan yana matakin wato ainihin mani ko jini, kama a ce musamman ma da cutuwa, mace ce tana shayarwa ta samu ciki, kuma ya zama da cewa za ta cutuwa ko ɗan da ake shayarwa zai iya cutuwa. To a cikin wato Subulus Salam in ka duba akwai fatawar ta zo cewa za a iya barar da wannan cikin a ijihadin sa, wato ainihin tunda ba mutum aka kashe ba. Sai ya ce wahiya gurra, wahiya garra ko gurra, dan ma za a wahiya gurratun, za a bada gurra. Me gurra? Shine abdun aw amatun, shine bawa ko kuma baiwa. Wa tuqaddaru bi khamsin min al-ibli, sai ya ce ana takadirinta da wato ainihin raƙumi guda biyar idan ɓangaren wato diya ne kenan, au 50 dinaran, ko kuma dinare 50 zaban wanda yake na zinare, au sittu mi'ati dirhamin, ko kuma au sitti ba sittu ba, au sitti mi'ati dirhamin fiddatan, gara ba fiddatin ba, fiddatan, ko kuma daidai da dirhami 600 amma na azurfa. Na biyu, an yakuna ta'addi ba'da nafkhi ruhi. Wannan hukuncin akan wato ainihin dan tayin da ba a busa masa rai ba. Idan kuma ta'adin ya kasance bayan busa rai ne, wa qad mata qabla al-infisali, yace kafin kuma ya fito daga cikin ta sai ya mutu, aw in fasala mayitan, ko kuma ya fito a mace, fa fi diyatul janin, to wannan za a ba da diyar dan tayi sosai. Wa hiya gurratun, nan ma gyara, za a bayar da bawa abdun aw ama, wato bawa namiji ko mace, ma'al kafara. Kun ga a can ba kafara in ya zama na cewa mai ba abu sarai ba. Na uku, an yan fasila hayyan, wannan yayi infisali fa, wannan qadiyar ya mutu kafin ya fito, ko kuma ya wato ainihin ya fito a mace. To idan kuma ya fito da ransa ma, sai da ta haife shi da ransa, sun bai mutu, sannan ya mutu bayan an toko shi saboda tsabagen duka, sai ya fito, yana fitowa kuma da ransa sannan ya mutu, shine hayyan, an yan fasila hayyan thumma ya mutu muta'assiran bidarba, yana mai tasirantuwa da dukan da ya sha, ya fito ya mutu. To fa fi diyatun kamila, za a bada diya ne cikakkiya, mi'atu ba'irin, raƙuma 100, ba wai raƙumi 50 ba, raƙumi 5 ba, ma'al kaffara, kuma ga kaffara. Mulahadatan, wasu abubuwa guda biyu da ya kamata mai la'akari. Yace na ɗaya, idza ta'addadat al-ajinna, idan 'yan tayin suka yi yawa, misali kamar a ce 'ya'ya biyu ne a cikin ta ko 'ya'ya uku ne, to fa fi kullin diyatun, Kowane ɗan tayi diyarsa mai zaman kanta. Kaga gobe ai ta ƙara duka ko. Na biyu, yarithu diyata warathatul janini, magadan ɗan tayin su za su ci wannan ga diya gaira, a gyara ba gairu ba, gaira alqatili, banda wanda ya kisan kan. Idan misali wanda ya dukan kan shi ma yana da alaka da ɗan tayin, an fahimta, shi ba shi an masa haramiyar cin gado. Hukumu kaffaratul qatli, hukuncin kaffara ta wato kisan kai. Alqatlu alkhata, kisan kai na kuskure, tajibul kaffaratu, kaffara tana wajaba ala kulli qatilin qata'in aw shibi amdin, a bisa duk wanda ya kisan kai na kuskure ko kuma mai kama da ganganci. Wa sawa'un kana al-maqtulu janinan, kuma duk ɗaya ne wanda aka kashe ya kasance ɗan tayi ne, aw musinnan, ko mai shekaru ne, hurran ɗa ne, aw abdan, ko bawa. Wa hiya itqu raqabatin mu'mina, shine za a yanta bawa mumini. Fa in lam yajid, in bai samu iko, ya sama shahraini, zai azanci watanni kaza na kafara. Duk mataki guda uku ya ce me ba zai iya ba, aka ce ga abincin ma za a bashi. A ƙarshe me ya ce? Cewa yayi abincin wa zai bawa abincin? Duk garin ma ba inda ya kai shi buƙata abincin. Kaga shi sai zama cewa ma ya ma koma da wani tagomashi. Alqatlu shibhu amdi, kisan kai wanda yake mai kama da ganganci. Zahabal jumhuru, mafiya yawan malamai sun tafi ila wujubil kaffara, zuwa wajibcin kaffara, li'annahu mulhaqun bil qatl al qata'i. An gane wannan alqatl al khata'u daman shine wanda nasi ya magana kai tsaye a kansa. Haka ne ya faɗi cewa a cikin wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, shi a ƙarshe aka faɗi kafara a kansa. To shin shi ma alqatlu ashbuhu bil amdi ko ashbuhu al amd, shi ma yana da kafara? To mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa shi ma akwai kafara. Alqatlu al-amd, kisan kai fa na ganganci, ya ce zahabal jumhur, malamai sun tafi ila annahu, cewa shi la kafara tafi, ba kafara a cikin sa. An gane kisa kisan ko? Yawwa, kisan kai na ganganci idan mutum ya ba kafara, musamman ma kisasi za a yi masa, yaushe zai kafara bayan baya cikin rayuwar? Yace ila annahu la kafara tafi, ba kafara, sawa'un daidai ne uqtussa, an yi kisasi ne min aljani, daga mai laifin, au ufiya anhu, ko kuma an yafe masa ne ila diya ce, an dawo zuwa ga diya, au majjanan, ko an yafe masa ma ba diya, kyauta, shine majjanan, ba siɗi ba saɗaɗa ba komai. Tunda ai mun ce akwai sulhu ko? Shi kuma sulhun nan da za a yi ko kisasi ko diya ko sulhu, shi kuma sulhu ko da diya ko da saman diya ko da ƙasan diya ko ma da me da iskaɗin diyan ma gabaki ɗaya. Wa zalika li anna alquran, dalilin da ya kasa sabanin shine domin cewa alqur'anin Allah lam yanussa, bai yi nassi ba, fil amdi, akan kisan kai na ganganci, akan cewa za a yi kafara, illa alal qisas. Abin da ya nassi akan kisan kai na ganganci shine a yi kisasi ko a yi kisasi. Yace amma walam yathbut, bai tabbata ba, annan nabi, cewa annabi sallallahu alaihi amara bil kafarati fil amdi. Ba a samu a sunna ba annabi wanda ya kisan kai da ganganci ya ce sai yayi me, sai yayi kafara a kisan kai fa na ganganci. A dinga tana kes din, banda kisan kai na kuskure ko kuma kisan kai wanda yake mai kama da ganganci. A'a, kisan kai na ganganci shi kafara, a wannan aka ce masa kisasi. To idan an yi kisasi da wannan ba saɓani, ba mu kafara. To idan aka ce an yafe masa, an dawo diya ko babu diya, to akwai kafara ko ba kafara? Allah bai nasanta haka ba, manzo sallallahu alaihi wasallam kuma bai nasanta haka ba. Kuma dole daga gare shi kamata a ce an samu wannan, tunda duk kisa kisan sun faru a zamanin annabi. Tunda ba a yi ba, to shikenan an bar shi, shikenan shi yafi. Na'am, domin ai hukuncin in ka dora mutum abu kai mata shari'i, haƙƙin shari'a kuma na Allah ne. Laisa li ghairi llahi hukmun abada, haka Sheikh Suyuti ya faɗa a cikin alfiya ta usulul fiqh. Laisa li ghairi llahi hukmun abada, ba wani Allah bai da hukunci da zai ce maka abu kaza wajibi ne kanka ko haramun ne ko mandubi ko, laisa li ghairi llahi hukmun abada. Sai dai ya zartar maka da wani hukunci da ke daga gurin Allah, amma shi ya zartar ma da hukuncin ba shi da shi.
Kan wannan misali, wanda ya kisan bisa kuskure.
Na'am.
Da akwai kafara kansa.
Na'am.
To idan ba zai iya ba, zai iya ciyarwa ko kuma?
A ba shine ba zai cewa ba, ta faɗi. Shine karatun da muka yi yanzu. In ya zama na cewa ya kasa, yawwa, yanzu makaranta ta ko shine fa in lam yaqwa alai, idan ba zai iya azumin ba, saqadatul kaffara, kaffara ta faɗi. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuma fattaqullaha mastata'tum, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana.
Ba zai iya ba ko shikenan ta faɗi. Shine ya ce wala yantaqilu, ba zai tashi ba, ilal it'ami, ce zai ciyar, babu kurin, shikenan. To a shi ne ka misalin mutumin can da ya mai ya tara da iyalinsa a cikin watan Ramadan kuma da gangan. A ƙarshe ma abincin da aka baya aka ce gashi ma ya je ya sadaka, ya ci shi ai duk maganin ba mai buƙata abinci ga masa, sai zan to abincin ma an bar mishi. Wa alaikum salam.
Idan a wannan halin wani ciwo ne ya sa shi ba zai iya yin wannan kafara azumin da za su yi nan ba.
Na'am.
Idan ya samu wato kamar lafiya bayan wasu shekaru haka.
Na'am.
Wannan kafara tana kansa ko kuma shi kenan?
Idan asalatan, idan ciwon sai aka fara bincika aka tabbatar mashi ba zai warke ba, sai kuma Allah ya nuna ƙahariya, sai ya warkar da ciwon daga bisani, shikenan ta faɗi, tunda an masa hukunci tun a farko. Duk da dai akwai wani ra'ayi da suke ganin cewa kamar idan mutum ya warke zai dawo. Wannan matsalar ta dace da matsalar mai ulsa ne. Mutumin da yake ulsa, idan ulsarsa ba za ta iya taɓa bashi dama ya azumi ba, nan an ɗeba tsammanin azumi a kansa, to kurin cewa zai dinga yi. Idan akwai tsammanin zai iya warkewa ko nan da shekara 30, to zai ta tara azumi ne har na shekara 30. Duk sanda Allah ya bashi lafiya ya warke, zai rama azumin shekara 30. In ya mutu, sai yan waliyansa ya dinga sanar da su, yanzu azumi na shekara 3 ake bi na shekara 4, ‘ya'yansa da kuma yan uwansa, sai zanto yana cikin man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu. Saka shi ma yanzu idan aka tabbatar cewa ba zai iya azumin nan na kafara ba saboda ciwon da yake jikinsa ba zai iya ɗaukar yunwa ta awa 3 ba, kuma nan da shekara 30 ba a tsammanin warkewarsa, sai kuma Allah ya warkar da shi a shekara 5 bayan nan, shikenan tunda an masa waccan fatawa zai iya isuwa da ita, shikenan Allah ya fi masa a daidai wannan lokacin, ya shagaltu da wasu abubuwa na ibada. Daman dai an shar'anta kafara ne dan me? Kankare laifi. Ilai wasu abubuwan da Allah ya mata ne ya yafe masa. In kuma akwai yiwuwa zai iya dawa, kauli na biyu kenan, ya zo ya rama, kamar yadda aka ba da fatawa ga shi ma mai ulcer kenan, ya fidda tsammanin warkewa kuma sai ya warke, to ya iya dawa ya rama kuma ya iya bari. Yawwa. Addiyatu, diyoyi, kaga shine lafza alfasiha ko addiyatu ba addiyatu ba, fi ma dunan nafsi. Daman mun sani diya ba a wato ainihin biyan ta in kisasi za a yi. Yaushe ake diya? In an baro kisasi ko kuma kisan kuskure ko kisa wanda yake na kama da ganganci. To yaya ake ba da diya a cikin abin da yake ba na rai ba? Mun ji diya akan kisan kai shine raƙumi 100, akuya 2,000, shanu 200, dinare 1,000, wato ainihin darhami 12,000. Wannan duk fin nafs. To kuma yaya abin yake a cikin fima dunan nafs? Tanqasimul a'da'u, gabbai na jikin mutum sun rabu, ila aqsamin, zuwa rabe-rabu. Wato jikin mutum ya kasu gidaje da dama, alan nahwi, a bisa misali attali mai zuwa. Na ɗaya, ma la nazira lahu fil badan, akwai abin da ba shi da kini, haka ke cewa Hausa, ma'ana ba shi da tamka a cikin jiki, shi kadai yake a jikinka, in aka batar da shi shikenan baka da wani. Sai ya ce kal anfi, kamar hanci, kuma guda ɗaya ne, wal lisan, da harshe, wa sha'arin ra'asi, da kuma fatar gashin kai, ko kuma gashin kan a kwashe, a ɗaya fatar, domin dama yaushe za a ce an gama an ɗauke ma gashin kanka? Shine mai a kwashe fatar gabaki ɗayanta. To sai ce kama a ce a ƙone mutum kansa gabaki ɗaya, a sa masa wuta a ƙona kan, to fa fihi diyatun kamila, sai an ba da diya cikakkiya. Duk wanda kai taɓa ɗaya a cikin wa'annan, ka cire ma hanci gabaki ɗaya, harshe ka cire ma gabaki ɗaya, kansa ka ƙona kansa gabaki ɗaya, to wannan diya kamila. Sannan akwai al'ada'ul lati fil badani ithnan, akwai gaban da a cikin jiki su biyu ne, su biyu ne, ko da ɗaya wato ainihin yana aiki, ɗaya zai iya yin aiki ko da ɗaya baya nan, ko kuma tare suke yin aiki. In dai guda biyu ne, to su kuma akwai hukuncin su, shine kal ne, kamar hannaye guda biyu. Kaga wani lokacin ai kana aiki da hannu biyu, wani lokacin da hannu ɗaya ma ka aikin ka. Wal rijlain, da kafafuwa guda biyu, wal ainain, da idanuwa guda biyu, wal udhnain, da kunnuwa guda biyu, was thadiyain, da mama guda biyu. Fa fihi diyatun, to duk wa'annan gabaki ɗaya akwai diya cikakkiya a cikin su. Wa in kanat jinayatu, idan kuma laifin ya kasance ala ahadihima, a bisa ɗayan su ne, fa fihi nisfu, wannan za a bayar da mai rabin diya. Idan mutum aka cire masa hannu ɗaya, idan ba kisasi za a yi ba, bisa kuskure ne, rabin diya. Kafa ɗaya, ido ɗaya, kunne ɗaya, wato ainihin mama guda ɗaya, duka wa'annan rabin diya. Amma idan ya zama na cewa ɗaya ne fa, mai hannu ɗaya ne, sai ka zo ƙara shi ɗayan, diya kamila.
Mai ido ɗaya ne ka ƙara shi mai ido ɗayan, diya kamila. Ɗaya ne to ai yanzu ɗayan nan biyu ke a wajensa shi. Wannan ɗayan da ya saura wanda kila ko da shi Allah ya halicce shi, kai kuma ka zo ka tafi da shi yanzu, to shi wannan biyu yake a wajensa. To kana tafiyar da wannan yanzu a matsayin me? A matsayin biyu ka cire masa, diya ce kamila. Duk mai abu ɗaya ka zo ka ƙara shi masa shi kai, to diya kamila za ka biya. Sannan mutum, abinda malam bai faɗa ba, mazakuta, mutumin da aka yanke masa gabansa, ko mace aka kwakwale mata gabanta, duk wayannan diya ce kamila. Sai ce wa in kanat la, sai ce wa amma ainul a'war fa inda Malikin, yace amma idan mutum ɗaya a wajen Malik wa Ahmad wa jama'atin min as-sahaba, kaga matsalar da take faɗa, fa fi diya, diya cikakkiya, li'anna fi ma'anal aynayn, wannan ƙwaya ɗayan a matsayin mai kenan take? A matsayin idanuwa ce guda biyu. Al'ada'u allati fil badani 10, to sai kuma gaban da suke a jikin mutum su 10 ne. Akwai gabar da ƙwaya ɗaya bace, irin ta irin ta 10 ce, kamar matsalar da muka ɗan taɓa tattaunawa, wanda musamman wa'annan gaɓoɓin da ba sa dawowa, shi sa aka hana wa'annan gaɓoɓin ba a siyar da su a shari'a. Mun karanta fatawa Uthaymin a karatunmu na wancan karan cewa haramun ne hatta siyar da koda, saboda ba ta fitowa, ba a cirewa, kuma kai a cikinka, a jikinka hakikatan take, wanda kuma za a kai masa shi kuma zanni ne, zai iya yiwa ya tashi, ba lallai ya tashi ba. Kai kuma a jikinka tana dashe bisa hakika, shi kuma a jikinsa za ta yi mai, za ta dasu ne bisa zanni, ko ta yi aiki ko ka ta yi aiki, shi yasa ba a taɓa ta. Sai dai wani a nan wani dan uwa ya tambaye ni, likita ne, yake cewa kamar saifa ita tana iya tsirowa tunda ita kamar jini ce. To wannan saifa malamai ba su faɗi mafatawa akan ta ba. To dama abin da aka faɗa wanda illar duk ta haɗa kansa shine me? Abin da yake baya tsirowa. Inda misali za a cire wani saifa, za a iya cire saifa wannan a sa wannan, kuma shi wannan ɗin tasa za ta yi tsirowa. Kila shi wannan ɗin idan aka jira sai tasa ta tsiro, zai iya rasa rayuwarsa. Kai kuma ɗaya ta iya amfani a jikinka, kuma tana nan akwai ɗaya tsararriya, za a iya cira a dasa wa wannan, sakamakon duk tasa ba sa nan. Taɓa dai gaɓar da take ba ta tsirowa, kuma wato ainihin idan aka rasa da ita shikenan, da ita halitta ka ta fito tuntuni, wannan ba a yi a musulunci. Abin da ya dama wannan shine karatu akan matsalar jini, ba a siyar da jini. Annabi ya hana siyar da jini, shi dai ka fara kyautar jininka ko a ɗibi jininka kyauta, amma a siyar da jini ba a siyan jini. Yawwa. Malai ce gaɓoɓi wanda suke guda 10, yace wahiya asabi'ul yadaini, sune yan yatsun hannaye, nan su guda 10 ne ko, da na kafa, wa rijlain, da na kafafuwa. Fa fi kulli usbu'in ushru diya, a cikin duk ɗan yatsa ɗaya akwai diya nawa? Ushuri, 1 bisa 10. Kaga raƙumi nawa kenan? Raƙumi 10 kenan. Ushur shine 1 over 10, a raba 100 10, kaga zai kama kenan goma goma. Duk ɗan yatsa ɗaya 10, mutum ya cire ma ɗan yatsa raƙumi 10. Wa fi kulli anmulatin, a cikin dukkanin wata anmula, shine gutsaran ɗan yatsa ɗaya, sulusu diya. Anmula shine haka, kaga duk ɗan yatsa mai yana da hawa nawa? Hawa uku. To duk gaba ɗaya nan raƙumi uku, raƙumi uku. Yace illa anmulatil ibham, sai dai anmula ta babban ɗan yatsa, shine wannan ibham kenan. Fa fiha nisfu diya, domin shi kuma ya raba gidansa nawa ne? Anmularsa ai biyu ce. To haka shi yanzu wannan duk nan gaba ɗayan raƙumi nawa ce? Raƙumi 5. Fa fiha nisfu diyatihi, a cikin sa akwai rabin diyarsa. Me diyarsa? Diyarsa ai 10 ce ko? To nawa ce rabin diyarsa kenan? 5 kenan. Bittifaqin, bisa haɗuwar malaman musulunci. Wa fil usbu'i za'idati, a cikin ɗan yatsa na ƙari shine cindo, aw shalla'i, ko kuma hannu wanda yake ɗan yatsa wanda yake daman ɗan yatsa ne amma yayi me? Yayi expire. Ka ɗauka ɗan yatsa ne, akwai ai shi rashin sandarewar jiki akwai lokacin da ba duka bane ba, ana isa samun ɗan yatsa ɗaya ne daina aikin. To in wannan ne shalla, to wannan hakumatu adlin. Mun gane hukumatu adlin kuma gyara, ba hukuma ba, shine ijtihadi na me? Na adali ko na adalci. Shi nan adal anan na adali, shi waye adalin kenan? Alhakim. Sai yadda zai yi shine sai ya kalli wannan mutum yanzu da ɗan yatsan nan nasa ina nan lafiya kalau, da ɗan yatsan nan kima ɗan yatsan za ce nawa? Za ce kaza. Sakamakon taɓo wannan ɗan yatsan kima za ta koma nawa? Za ta koma kaza. To sai a ce to yanzu wannan kaza ɗin da aka rasa sakamakon taɓuwarta shine me? Shine kuɗin diya na wannan ɗan yatsan da aka cire. Shine hukumatu adlin. Wa amma al-asnanu, amma haƙora fa, wa hiya 32, haƙora da suke mutum 32 ne. Haƙoran mutum wanda yake ya gama cika haƙora.
Wanda haƙoransa suka gama cika. Amma fa wanda banda wanda haƙoransa ba su gama cika ba, da ana iya samun wanda zaka ga wani na jimawa kafin ya gama haƙora da girmansa da komai. Nan ina tsammanin akwai haƙorin da a shekarar nan ma ni na gama yin sa. Haƙorin shi wala ƙanana sun kai kusan guda biyu haƙora can cikin a cikin baki na.
Eh, haƙorin girma ke.
To kaga to idan mu suka kaddara ta yanzu, idan mutum su kai 30 bai aka cire masa, sai in sun zama 32 aka cire su dukansu, to diya kamila. Amma idan ba su zama ko shi sa sai an auna ga baki ɗaya, an tabbatar sun gama cika, an zub da su, sannan za a yi mai, sannan za a fitar da diya. Dan kada wani yana da haƙoransa guda 25 a kwashe sai ya ce za a bashi diya kaza, sai an tabbata ya haɗa su ko bai gama haɗa su ba. Wa fi kulli sinnin khamsun min al-ibil, a cikin dukkanin wani haƙori akwai raƙuma guda biyar, da haƙori ɗaya raƙumi biyar. Sai ce wa amma sinnin za'ida, amma haƙori wanda yake mai na ƙari, fa fiha hakumatu adlin, shi ma akwai ijtihadi na mai adalci. Haƙori irin musamman yau haƙorin da ake ko a ce totsiyar kare, za ka samu wani haƙorin sa, wani haƙorin ya hau kan wani haƙorin. A ƙa'ida akwai haƙorin na gurin, amma sai kuma ga wani ya ƙara kwanciya a kai, shi ake cewa totsiyar kare. To irin wannan idan aka bige shi ko aka cire shi ko aka girgide shi, shikenan sai a yi hukumatu adalin. Wannan mutum da haƙoransa ga baki ɗaya ya yake bayan an cire wannan ɗin, yanzu ya zai zama tawaya ta kamar me aka samu, tawaya kaza, sai a zartar masa da hukunci. Mulahaza, malam ya ce abin la'akari, wato comment kenan akan wani abu da aka karanta. Wal mar'atu fil atraf, wal mar'atu fil atraf, malam ya ce kaga ya mace a cikin sassa, atraf su ne me? Hannaye da kafafuwa. Alan nisfi min diyati darafin rajuli, in an tashi misali idan an cire hannaye biyu na namiji, me za a biya? Diya cikakkiya. To mace idan a ɓangaren tun da daman diya ta gabaki ɗaya menene ai rabin diyan namiji ce. To idan kaga aka cire hannayen mace biyu gabaki ɗaya, nawa za a bata? Diya cikakkiya ko rabin diya? Rabin diya. Shine alan nisfi min diyati darafin rajul. Tunda ai wannan ba zai maka, ba zai buyan maka ba, sai ka koma asalin karatun. Tunda an ce maka ai mace diya ta gabaki ɗaya rabin diyar namiji ne, to duk inda aka ce na mace kaza ne, na namiji kaza ne, na mace ne zai zama kenan rabin haka, rabin sa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah wannan shine ƙarshen wannan fatara ta farko insha Allah.
Sai su je su yi harbi.
Na'am.
Da harbin maybe wanda suka yi laifin ma hukuncin bai kai wannan ba.
Na'am.
Musulmai da gaske su ya kafara saka kasance?
To wannan kusan idan sa su aka yi suke wannan, misali ba wai su ba ne ba, akwai ma'aikacin da shi sa kansa yi wannan harbin bisa kuskure, in yayi shi to sai yayi wato ainihin kafara, kuma sai yayi biya diya. Idan sa shi aka yi kuma wanda ya sa shi ya sa aka yi wannan kisan ko aka yi harbin bisa kuskure ne, to laifin yana kansa ko kuma kafara tana a kansa. Yawwa, idan aka taɓa wanda babu shi ko babu haƙƙinsa, ko wanda ya sa shi ko kuma hukuma ko shugaba ga baki ɗaya ko shugaban ƙasa ko gwamna, shi zai biya wannan haƙƙin wa'inda aka rasar da rayukansu, domin waɗanda suke wani abin yaransu ne, ma'aikatansu ne a ƙarƙashin su. Saboda ba lalle kuma da wahala ma a samu ma'aikatan tsaro shi kaɗai, in dai ana iya samu amma kaɗan. Mafi yawanci ya fi faruwa bisa mai ƙarƙashin izini da umarni da aka ba suka yi, sai kuma abin ya waye gari kuskure ne, suka kashe wanda ba shi ba ne ba, ko suka harba wanda ba shi za a harba ba, ko ana ƙoƙarin harba wanda za a harba, aka harba wanda babu shi. To wanda duk ba shi ɗin nan, in dai ba daman kamar shi ya shigo gurin da gangan ko na makamancin wannan ba, wata dai shubha, wannan sai an biya shi, sai an biya diya akai. Sannan kuma kafara tana kan wanda ya mubashara aikin, shi kuma kafara shi zai kafara. Kamar yadda muka ce a ɓangaren abin da ya shafi yaro kenan, ko zai yi kafara kuma diya akan aƙilarsa, dangin su biya diya, shi kuma kafara tana kansa idan ya girma ko kuma ya warware daga rashin hankalin. Alhamdulillah. Na'am.
Sai suna harvesting koda, hanta da saifa na mutane, tunda wayansu abubuwa ne da in koda aka cire ma ɗaya ko hanta da saifa aka gutsura, ana iya dasa wa wani. Sai su in suka maka operation na wani dalili ko appendix ko wani abu, baka sani ba, sai su
Sai su ƙarasa zuwa nan su ciro wannan abu.
Sai su je su yi business su da shi. In aka kama su wayannan kuma sun yi harvesting da yawa.
Ba na mutum ɗaya ba.
Ba yau ba. To su ya kamata ya al'amuran su ya kasance? Sun cira da yawa, wani ma wala Allah ya kai matakin muguntar da bai ma san guda nawa yake.
Ya ce subhanallah. To abin da za a kalla shine da suka cira din, Wanda suka cira din ya mutu? Idan bai mutu ba, har yanzu hukuncin nasu bai kai na kisan kai ba, sai dai zanto kurin hukunci ne na mai na ta'adi, na taɓa wata gaba a jikin mutum. Da a ce biyu suka cire mutum, da abin da yake biyu ne aka cire maka shi kuma zai tsayan maka da rayuwa, an kashe ka kenan. Misali, idan aka cire mutum koda biyu a jikinsa, ai dole ya mutu. So aka to sai suka cire koda ɗaya, la'akari da cewa koda ɗaya tana aiki, ba zai san an cire masa wannan ba, so rabin diya kenan. Bayan laifi suka tsakanin su da Ubangiji subhanahu wataala, sun ci amana, a bisa magana da na ɗazu kenan kan cewa lalle likita dole sai ya kasance mai addini, mai imani, mai jin tsoron Allah gwargwadon iko. Haka ma ya kamata duk likitan da za a bawa aiki sai ya kasance mai takawa. Duk malaman musulunci aka cewa likita, duk sanda ce likita ya kasance mai amin, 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 amintacce, saboda aiki ne mai hatsarin gaske. Duk wanda bai da tsoron Allah, bai da jari na tsoron Allah, na takawa, to zai yi barnar da ya ga dama a ciki ko a gaban mutanen da tunda ba san me yake yi ba, balantana kuma a ce ya kaɗe ta ko na makamancin wannan. Saboda haka hukuncinsa a nan gurin, in ya salwantar da rai, hukuncin ya wato yanayin kaddara wa kansa irin adadin ran da ya salwantar. In zai iya mayar masa da haƙoƙinsa, ya mayar. Idan ba zai iya ba, ya ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya yawaita ayyukan alkhairi, dan a je lahira in Allah ya tashi za a ɗibi ladan su, za a biya musu, za a yi ne mai alhasana bil hasana, ko a dawo a sayyi'a bil sayyi'a, ko a yi alhasana bil sayyi'a. Domin a ran alkiyama in ka zalunci wani, bai yafe maka ba, kuma baka da hasana da za a ɗiba a bashi, to sai dai fa a ɗebo zunubinsa a zuba wa maka. Shine a ranar da mutum zai ga zunubin na aikin bai taɓa yi ba kuma ya gan shi a cikin fayil ɗinsa. Wal iyazu billah, Allah ka kiyashe mu.